Ni fa yaya Awwal, duk iya binciken da zan yi cikin gidan nan ba inda ban kai, hatta katifa ta na ɗaga ne kaca-kaca da komai, ban ga takardun nan ba fa.
Kai. Kuma kin duba sosai?
Ai na ce maka ba inda nake, ba inda ban duba ba, ko ina na dudduba, amma kuma na ce ba. Ya Awwal, ka ga fa ba ni kaɗai ba ce matar shi ba.
Ina na sani.
Ba ka tunanin zai iya kai takardun nan can gida? Wurin ɗaya matar tashin nan?
Kin ji ko? Kin ji? Shi yasa nake gaya miki duk abin da zai faru kada ki matsa ko ina. Ki zauna kina nan a yi komai da ke, a kashe a binne tare da ke.
Ni fa ka gani ya Awwal, ni ba zan iya zama a cikin gidan nan ba. Na ma yanke shawara tafiya gida zan yi. Ta ya za a yi in zauna gidan nan gobe tashin hankali yau tashin hankali a dinga kwankwasa min gida ana neman shi?
In an shi aka nema ba shi aka nema ba? In baya nan ba dole a tafi a ƙyale ki ba? Ai ba ke kika ci ba, shi ya ci. Don haka ko ma menene shi zai shafa. Babu ruwan ki ke a ciki. Amma dai ina mai baki shawarar ki zauna a kashe a binne tare da ke. Dalili yanzu idan wani dalili ya zamanto cewar ya mutu, wa'innan masu bin bashin fa in suka ji shi kenan. Ƙarƙari wasu za su iya yafewa, wasu ba su iya yafewa ba, kuma ku ganin daman ku ne a biya mai bashi, ganin daman ku ne ya zama gadon ku.
Ko fa haka ne shawararka?
Ba mamaki yanzu tafiyan nan da ya tafi kenan, ba dawowa zai ba, ƙarshen ta ya mutu. Kin ga kuna da shagalinku, waɗanda suke bin bashi suka ji labari za su iya yafewa, za su iya kuma zuwa su biya, ko kuma ganin daman ku ne a biya in akwai, ganin daman ku ne abin ku riƙe ku ce ba ku sani ba, ba ku yarda da bashin ba, abin ya zama gadon ku.
Ko fa haka ne maganarka? Amma to yanzu kana ganin zai mutu?
A'a, ban ce mutuwa zai ba, amma dai komai dai ka iya faruwa.
To shikenan, na bi shawararka, zan zauna a haka saboda gaskiyar maganar taka ne, idan na tafi komai aka yi bana nan. To ni ce fa na tashi a zero.
To amma ni fa har yanzu ina da shakku. Mu shiga mu ƙara binciken takardun nan.
Wai takardun nan?
Ƙwarai kuwa. Ke mu je.
Kai ya Awwal. Shikenan, to mu je a ƙara dubawa tunda kai baka yi.
Eh, yana da kyau lallai a bincika don tabbas za a iya samu.
Sai ba ki ci.
Wallahi na je samo maka ruwa ne.
Allah sarki.
Shi yasa. Amina, na ce ba. Don Allah a kan ɗazu da na ga kana yi.
Eh.
Na zo na katse maka, na ga kuma kamar ba ka ji daɗi ba. Ina so dukkan wani abu da zan yi ina wanda zan faranta maka, amma rashin sa'a ta sai in ga na yi shi akan rashin daidai. Sai in ga akasin haka ne yake faruwa. Don Allah ka yi haƙuri.
Maryam, ba komai, ni ban taɓa ƙaddara haka a matsayin laifi ba. Akwai dalilin da ya sa kika ga na katse. Kin ga ga yanayin da nake ciki da matana. To ko ya suka jiyo muryarki za su iya ƙaddara wani abun kuma daban tunda an na fahimtar da su ba sa ganewa. Kawai shi dalilin da ya sa kika gani sauri na katse. Eh, wannan ba wani abu ba ne. Ba komai.
Don Allah Daddy da haka dai ka yi haƙuri.
A'a kai, ba komai da Allah, ba komai. Kina ta ƙoƙari, kina ta hidima, Allah ya saka miki da alkhairi.
Yi haƙuri, ka daina min godiya yaya. Wannan fa nauyina ne. Duk abin da na maka ni farin ciki yake sani. Kuma ji nake dama a ce zan iya ƙare rayuwata ina yi maka hidima a matsayin hadimarka.
Allah sarki Maryam. Kin yi ƙoƙari sosai kuma iya abin da kika yi ɗin ma Allah ya amfana. Kuma ga shi dai ina sa rai ba zan daɗe ba, zan tafi insha Allah.
Tafiya kuma yaya?
In Allah ya yarda.
Ina za ka je?
Ai dole sai na yi nisa da garin nan.
Ba zan iya jure wannan abin ba, kamar na yi sata ko ina ana bina. Gwara na yi nisa gaskiya. Yanzu haka na fita ina duba Muhammad ban gan shi ba. Ina jin tsoro, ba na so na ga ƙofar gidan nan a buɗe, gani nake kamar mutane za su shigo su tafi da ni. Komai tsorata ni yake yanzu gaskiya.
Yaya, ka daina jin tsoro tunda muna tare da kai, kuma addu'ar mu ma tana tare da kai. Allah ba zai taɓa barin ka a haka ba.
Gaskiya ne, to Allah ka dacar da mu. Yanzu dai ban san ya za a yi ba. Duk da dai ina ɗan jin shakka, kin san ka ɗaure in ka yi kana so ka yi addu'a Allah ya kiyaye maka dabba ka sai ka kuma ɗaure ta, ko ba haka ba? In dai da makulli, da Allah a taimaka a ɗan rufe, tunda in dai ya dawo zai iya buɗewa da shi a hannunsa.
Eh, da akwai key a hannunsa, ni ma kuma ina da shi, zan iya rufewa.
To shikenan, to bari a rufe ƙofar.
A'a, bari in je in rufe ɗin to tunda ga shi nan.
To shikenan, to na gode. Na gode sosai. Na gode. Allah ya albarka.
Wa alaikum assalam Umma.
Salamu alaikum.
Umma, ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Haba, ya za a yi Umma, mu ba kin ga Mujahid fa kiran mu kawai yayi. Waya kawai shi gashi ya shiga wani cikin wani hali, yana cikin damuwa, neman sa ma ake ruwa a jallo.
To, ikon Allah.
Kin ga ban ci nanun ba, nanun ba za ta ci ni ba. Haba Umma, ya za a yi mutum ya kira ka a waya ya ce tafiya ma zai yi, wayansa ma ba za a iya samun shi ba? Kin ga ma ba mu ma san ina zai ba ma, barantana mu ce ya faɗa mana inda zai yi. To duk wanda bai faɗa wa iyalinsa inda zai je kuma, kaga ai akwai lauje cikin naɗi.
Amma ku Amina biki adalci ba. Duk abin da yaron nan yake muku na kwanciyar hankali na bajinta, dan abu ya same shi lokaci guda ku nuna ba za ku iya haƙuri ba saboda Allah da Annabi, wace irin rayuwa ce wannan?
Yo abin da ya ci wa kansa shi ya je ya ci wa kansa. Ni na ci ne? Na san lokacin da abin da ya je ya karɓa ne? Na san hidimar me ya je ya yi? Wannan kansa ne dama, duk tsuntsun da ya janyo ruwa, shi ruwa zai daka.
To yanzu ya zan muku kenan? Eh? Ba za ku iya rufa mijinku asiri ba? To idan ba ku rufa ma asiri ba, waye zai rufa masa asiri?
A'a Umma, kar ki ga laifina, ni yanzu abin da ya sa ma na kira ki shine ni fa ba zan iya zama ba. Ya za a yi ina zaman gadi mana, ai wannan zaman gadi nake ba ni da ba 'yar gadi ba. Kawai ina zaune a gida yanzu abin da zan ci a bakina ba ya zama wahala.
Wannan ai rashin hankali ne, rashin kuma tunani ne. Rashin lissafi ne. Lokacin da kuke cikin jin daɗin wa isa ne? Ai daga ku sai ku. Kuma yanzu ibtila'i ya same shi, ba za ku yi haƙuri ku rufa masa asiri ba?
Oh, to ni ina nake da hanyar da zan ci da kaina? Ko ina da shi ma ai bai zama dole na ci da kaina ba. Hakki ne a kansa. Idan kuma baya nan sai ku nema yanda za ku yi dai, ku san yanda za ku yi da mu. Don gaskiya ni ba zan iya ba, zan lamunta ba.
Ni ban san yadda zan yi ba. Domin ni ma a cikin damuwa, ni son ma in gan shi nake ban gan shi ba. Ko ta abinci kuke yi, ni so nake in gan shi ya dawo.
Wallahi ban tunanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. An taɓa ganin haka? Shi baya duk abin da yake ba zai yi lissafi ba ne ba? Haba, a'a wallahi, kawai a san yanda za a yi da ni. Ni ba zan iya zaman jira ba. Abu yana bani wahala. Kawai a nemo min abinci.
Lallai wannan yarinya ba ta da mutunci. Wato ita ba ma ta tunanin lafiyarsa take ba, kawai ita ta abinci take yi. To ta tafi gidan ubanta ma inda abincin a bata. Ya yi kyau.
Masifa da bala'i ba zai ka ba. Wai zan ci. Tun ɗazu a ta kiran wayan mutum ya ƙi ɗagawa, ina take sa waya?
Wa alaikum salam.
Haba Umma, dan Allah dan Annabi, tun ɗazu fa nake kiran wayan ki kin ƙi ɗaga min waya. To amma ya sai ki dinga ajiye waya a kusa da ke irin wannan, baki san wani uzuri ne zai taso mutum ya kira ki ba Umma. Kin gani abin da ya sa ma na kira ki, gidan nan ne gabaki ɗaya ba abinci.
Sannan kuma na yi waya da Mujahid yana karanta min wani karatun meye da meye, ya kira ni yana min wasu ƙarairayin sande da ya saba yi. Yanzu kin san yadda halin sa ya koma, kullum aikin shi cikin ƙarya, kullum cikin babu. Yauwa. Na ƙirƙira wayan shi kuma yanzu ba ta shiga gaba ɗaya, na ma kasa samun sa a waya. To ni kuma yunwa nake ji. Kuma sannan gidan nan ba wani abin da zan iya dafa, babu ma wani abinci. Sannan kuma bani da kuɗi a account ɗina balantana kuma in ce cash.
To wai kina maganar ya tafi bai bar muku abinci ba. Kun kira wayarsa baya ɗauka. To yanzu ya kuke so in muku saboda Allah da Annabi?
Kawai abin da nake so kawai ni ki san yadda zaki da ni, kawai abinci nake buƙata.
Wace irin magana kike yi?
Eh mana Umma, kayan abinci na gidankin mana.
Awu. To ke ma yanzu maganar da kika bugo ki gaya min kenan ko?
A'a, ko dai kina nufin ke ma kayan abincin naki ya ƙare babu?
To ita waccan ta bugo ta gaya min baƙar magana. Ke ma yanzu kin bugo kina gaya min ku yunwa ta dame ku. To ku zo ku cinye ni ku huta.
Gaskiya ban yarda da wannan maganan ba. Idan mu ya ajiye mu a nan bai san darajar mu ba, bai san mutuncin mu ba, bai san mutuncin aure ba, sannan ke zaki ce ya barki ne babu kayan abinci?
Kai? Ni kike gaya wannan maganar?
Idan mu ya bar mu nan haka, ya zuba mana ido, ai ke babu yanda za a yi ya barki haka ko?
Ni kike gaya wannan maganar? A matsayina na mahaifiyarsa kuma ni uwa ce a gare ki?
A'a Umma, dan Allah wannan ma magana ba ma ta taso ba dan Allah, ehe ba ma ta taso ba dan Allah, ki daina irin wannan maganan Umma. Dan daina dan Allah, kawai ina buƙatan kayan abinci shine kawai. Yau wani duk yanda za a yi ko ma ina ne kawai a je a nemo kayan abinci a kawo min. Magana kawai kenan, babu abin da zan ƙara cewa kuma bana so a ce mun komai. Ehe, kawai abin da nake buƙata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, gaskiya ne. Duk abin alkhairin da yaron nan yake wato ya tashi a banza a wofi. ‘Ya'yan nan ba sa ganina da mutunci, ba sa ganina da kima. Waccan ta bugo ta gaya magana, ita ma nan ta bugo ta gaya min magana. Saura kuma ku bugo ku zage ni. Gaskiya ne.
Ki zo kina gaya min wani magana wai bai bar miki ba, bai yi me ba. Mu dan kawai ya zo ya ajiye mu sakatai kawai ya tafi ya bar mu. Sannan ki ce ke bai bar miki ba duk irin abin da yake ajiye miki a gida. Ai ko ki fito da su mu ci. Dan ba zan taɓa cin nawa ba wallahi, ko yunwa za ta kashe ni sai dai in ci nashi. Ba zan iya cire kuɗi na in ci ba.
Ah, Mujahid, wannan shi ne layin. Kaga yanzu wannan shi ne za a fi samun natsuwa in ka saka shi a ciki. Sannan na farko abin da nake so da kai yanzu, bayan ka saka shi, ni na kwafi lambar dama already na ajiye. Tunda ka ga wataƙila ko kafin ka saita ka ɗora Gmail ɗinka lamba ta ta fito ka kira, kaga za a iya cin lokaci. To ni kuma in sha Allahu zan ɗan dinga bibiya da na kira na ji ta shiga na san ka saka ka shi a ciki. Ah, don haka ina ganin zuwa anjima dare ya fara, to za mu bi cikin dabaru Allah ya yarda tattaka ma a samu hanyar tafiyar in sha Allahu.
Na yi waya da Umma.
Mm.
Na yi sallama da ita.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu ba ni da kowa da zan yi magana da shi.
Haka ne.
Tunda su ma matan gidan na riga na gaya musu.
Haka ne.
Yanzu Maryam kawai ta rage. Ita ce a cikin gidan nan. Ya kamata ita ma ta san cewa zan tafi.
A'a. Ba na so Maryam ta san tafiyan nan taka. Saboda ta tsare ni ma da ta tambaye tambaye ya za a yi ka ce za ka tafi, me yasa ba za ka zauna, maganganu dai iri iri. To ka ga idan har ta san cewar tafiyan nan taka, to fa za ta shiga cikin damuwar da ƙarshenta wannan damuwar ce ma za ta fallasa. Saboda ka san tunanin su mata da tunaninmu ba ɗaya ba ne ba. Ba ta san girman wannan al'amarin ba ne ba. Shi ya sa. Inda ta sani ma duk ba za ta yi abun nan ba. Don haka ba ma na so ta san za ka tafi. Kawai salin alin za mu fita in sha Allahu. Ina ganin hakan ne zai fi.
To in kana ganin hakan ba matsala shi kenan.
A hakan ya fi.
Tafiya dai ta san zan tafi, sai dai kawai dai kar ta san yau ne dai saboda ni ma na ga yanayin yadda take da damuwa akan abubuwa na.
Yauwa.
Eh, kada ta kasa riƙe sirrin kuma Ko Rakiya ta ce za ta yi, wataƙila za a iya gani a tattaka da ita.
A'a, ina ai shi isa. Na gaya ma ni kaɗai ɗin nan dai ni ne zan tattaka maka mu samu a fita hanyar da in Allah ya yarda akwai hanyoyin da na sani ka ga ta nan area tamu da akwai sauƙin ƙafafuwa da suke yawan zirga-zirga a gurin. In Allah ya yarda.
Muhammad, Allah saka ma da alkhairi.
Ba komai, ba komai, ba komai.
Allah saka da alkhairi.
Ya Allah. Allah ka fitar da wannan bawa naka daga cikin wannan ƙangi. Allah Ubangiji ka ba mu nasarar fita daga gidan nan. Allah Ubangiji ka kare mu daga miyagun da za mu haɗu da su a kan hanya. Sun duba yarinyar nan. Ha. Maryam, Maryam. Ah, nake jin, she kina kicin nake jin motsinki.
Yaya.
Hmm? Na zo ina neman ki ashe kina kicin, me kike yi ne?
Wallahi yaya, da na gama wanke-wanke ne shine sai na shiga kicin zan kife, kuma sai na ɗan ɗora mai yayi zafi saboda in ɗan soya mana dankali.
Dankalin Hausa?
Wallahi dankalin Hausa ne yaya na samo mana shi saboda sai na mai yankan nan ƙanana ƙanana kan shi yaya zai ji daɗin sa.
Kai, gaskiya ina son dankalin Hausa fa akwai daɗi.
Kuma na san shi kan shi yaya Mujahid zai so shi.
Sai dai kuma Mujahid ya nuna min yana son kunun tsamiya sosai.
Yaya, kunun tsamiya kuma?
Ƙwarai kuwa.
A yau?
Ƙwarai.
To ai kuma yaya ba mu da daka, ba mu da kuma gasara. Kaga ko a yau ba zai yi ba, dole sai dai ko gobe.
A'a, ba maganar ba zai yiwu ba. Kin san ai tunda yanzu zamani ya zo ana iya samun niƙaƙƙe.
Yaya, ai gara ka bari in yi shi saboda na jiƙa shi na daka shi da hannuna yaya. Sai ya fi daɗi yaya, ka bari sai gobe. In tanadi kayan ƙanshi na yaya ya ji kayan ƙanshi ya ji su citta da kanumfari yaya, ya fi daɗi.
Maryam, yanzu mutumin da ya buƙaci abu kuma ke kanki kina farin cikin ki ji ya ce ga abin da yake so ki yi masa.
Eh.
Amma saboda Allah ki zo ki ta kawo wani goce-goce.
Yaya, ai kai ma ka san dai son raina ne in yi wa yaya Mujahid abin da yake so, amma kuma ni ban so in yi mishi wanda a titi aka siyo.
Wani ba fa cewa ne je ki siyo damamme ba. A'a, je ki siyo garin ki zo ki sarrafa. Ai in kika siyo gari, kin gane ko kika zo kika sarrafa, ai ke kika yi kunu. Ai ba a damansa suke siyarwa ba, gari ne. Saboda haka kamata ya duk inda gasara take yanzu ko kuma gari, ai ma ana sai da na kanti.
Kar ma ka dami yaya, za a yi in dai hakan zai faranta wa yaya Mujahid za a yi, zan nemo ta.
Yawwa.
Dan ko da ma ba a samu garin ba sai in nemo gasara. Kuma ka san zai yi mugun garawa kunun tsamiya da dankalin Hausa. Bari na kuma. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Sai sun fita kenan. Ni gara ma Allah da suka fita. Yanzu kaga sai in aiki na cikin salama. Eh.
Salamu alaikum. Ha, ashe kin dawo?
Yaya. Yaya.
Hmm?
Ya aka yi ma yaya dan Allah ka dawo? Ni wallahi Allah da na ga kun fita har na ji daɗi, na fi so kar ku dawo har sai na gama duk abin da zan yi. Yanzu kawai kuna zuwa sai dai cin dankali da shan kunun tsamiya.
Kin samo gasaran ne?
Yaya, na ganka kai kai kaɗai.
Na?
Ina ya Mujahid ɗin yake? Na ga kuma ba a so ya dinga fita, yaya so kake wani ya gan shi? Me yasa za ka bar shi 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 kaɗai yaya? Wani ya gan shi fa.
Eh, ai ba mai ganin sa. Ai ya tafi.
Eh?
Ya tafi.
Ina?
Maryam, ai dama na gaya miki tafiya zai yi. A'a, Maryam, kina ji? A'a, a'a, Maryam. A'a, a'a, ya haka? Da Allah ki shiru mana. Kai! Maryam, Maryam, dan Allah kina ji? Kina ji kin ga? Saurare ni, kina ji?
Ni ba abin da za ka gaya min, kar ka ce min komai, ba zan ƙara yarda da kai ba.
Ba haka ba ne ba. Kina ji, ki dan saurare ni in miki bayani, kin gane ko?
Wallahi da mun na san yaya ba ka so na, ba ka ƙauna ta, da mun na san ni kaɗai ce a rayuwata.
Subhanallahi. A'a. Ni din?
Ba ka so na, ba ka san farin ciki na, ba ka san abin da zai sa ni Ni ba abin da za ka ce min na saurare ka, ba zan ƙara yarda da maganar ka ba yayi, ba zan ƙara yarda da kai ba.
Ni? Kina Ji kin ga. Kina ji yanzu, kina ji?
Kar ka ce min komai yayi, ba na son in ji komai, ba na son in ga komai. Yaya za ka bari Mujahid ya bar garin nan ba tare da ya gani ko na gan shi ba? Yayi, na daina yarda da maganar.
Maryam!
Ba zan ƙara yarda da kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai. Ya salam. Wannan tashin hankali da me ya kama? Ma dai ko ma dai menene? Ni kwanciyar hankalin Mujahid ya je ya zauna cikin salama ya fiye min wannan tashin hankalin. Tunda wannan nata ƙarami ne ai akan nasa. Tunda shi barazana rayuwarsa ma take ciki. Bari dai na bari in ta huce, na san za ta fito. Sai mu sasanta. Zan rarrashi kayata ai.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.